Gabatar da rantsuwa ga shugabannin Arewa Filmmakers Association. Saboda haka, da yadda Allah za mu fara yanzu. Ni na yi rantsuwa da tabbatarwa cewa zan yi cikakken biyayya ga wannan ƙungiya, kuma a matsayina na zan bi dokoki da sharuɗa na wannan ƙungiya ba tare da saɓawa ba. Haka zalika zan mutu, haka zalika zan zama mutum mai riƙon amana da gaskiya. Duk abin da zai kawo ci gaba a cikin wannan ƙungiya, zan yi ƙoƙari in ba da haɗin kai domin tabbatar da nasara da ci gaba a cikin wannan ƙungiya ta Arewa Filmmakers Association. Na kuma ɗauki alƙawari duk wani sirri na wannan ƙungiya wanda aka sanar da ni bisa ga matsayina na ba zan gaya wa kowa ba sai idan an umarce ni da in yi haka. Zan yi gwargwadon iko domin samun nasara da ci gaba na wannan ƙungiya. Allah ya taimake ni. Saboda haka, a matsayina na kwamishina, na ba da rantsuwa na wannan ƙungiya ta Arewa Filmmakers Association, na tabbatar da waɗannan zaɓaɓɓen escort za su zama escort na wannan ƙungiya ta Arewa Filmmakers har tsawon shekara da izinin Allah. Na gode ƙwarai.
Barista, mun gode da ba da rantsuwar kama aiki ga
Kafin in yi godiya ga al'ummar da annan waɗanda suka jajirce suka ba mu haɗin kai domin ganin wannan al'amarin ya tabbata, ina so in ɗan ƙara nuna ma mutane cewa, na farko dai, ita rantsuwa duk lokacin da aka baka ita abu ce wanda aka kiyayewa, wanda dole za ka sa abin nan gaban ka kuma ka tabbatar da ka sauke wannan haƙƙin. Saboda ita rantsuwa ko babu komai mutum ya sani ba ta barin ka duk lokacin da ka yi ta kuma ta zan baka cika mata ka'idodin ta ba. To sannan aiki ne tukuru wanda dukkan wanda a cikin wannan lura ya ɗauka ya ɗaura ma kansa bisa ga jin cewa zai iya sauke wannan haƙƙi. Alhamdulillah, yau al'umma su ko suka kalli cancanta shi suka ɗora mishi wannan nauyin. To mu abin da a fatan mu ga duk wanda aka ba wannan rantsuwa yanzu, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ikon sauke wannan nauyi. Mu dai mun ɗauko namu tun kwanakin baya a ainihin jihar Kaduna, kuma mun kai alƙawarin za mu zo mu ma ba namu exco, kuma alhamdulillah muna gode ma Allah da Allah ya gwada mu da mun sauke wannan nauyin mu ma. Bayan haka ina ainihin godiya ga ainihin Yahaya Abubakar, Director Culture and Tourism, wanda ya ba mu ainihin gudunmawa mai yawa, da kuma ainihin mukaddashin DPO Adamu Tune, wanda shi ma yana wurin, da kuma ainihin Usman Abba Tukur, wanda shi ya jagoranci zuwa, da ainihin a ɗakin gari, Ahmed Ɗakin Gari, Ahmed Dikko Ɗakin Gari, wanda sun ka ba da ainihin iya ƙoƙarinsu, da kuma dukkan wani mutum wanda an muhimmi wanda ba zan iya kila in kawo sunan kowa kai tsaye ba, a gafarce da akan wannan, amma muna godiya ga dukkan wani jami'i da ya zo nan da kuma ainihin kamfuna daban-daban da suka halarci wannan wurin. Ainihin kamfuna ne wanda kowa ya san su, jajirtattu waɗanda tun da daɗewa da su ake ana kwaramniya har zuwa wannan safiya ta yau. A ga kuma ainihin shugabanni irin su Alhaji Isa Esko da Goma, sai Ibrahim S. Fulani, ya Bashir Inuwa Isa Digiliti, wanda dukkan mutane ne waɗanda alhamdulillah Allah da iyawa sai ya kadarci yau mun kai wata matsaya wadda an ta murna da gode ma Allah. Ga mawaƙa nan firjit, ga 'yan fina-finai nan firjit, ga 'yan drama nan firjit. Yawa Na ambaci yan drama ya bani damar tunawa da irin rawar da suka taka muna a wannan bagiren. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri bisa ga namijin ƙoƙarin da suka yi muna. Allah Ubangiji ya kaddara abu ne da za mu more mu duka baki ɗaya. Muna tare da kuma Mrs. Rebecca, wadda nan take ita ma a matsayin wakiliya ta wannan gidan gare mu a bisa ga wannan program da muke gudanarwa. Ita ma muna gode mata. Da wannan godiyar nake cewa kusan duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya kadarci bai ji na ambace shi ba, yayi haƙuri. Akwai ajizanci da kasawa ta ɗan adamu, ba lallai ba ne ya zama tuna iya riƙe sunan kowa. Gudanar da wannan, muna gode ma Allah Subhanahu wata'ala, muna gode musu bisa ga irin ainihin tallafi da gudunmuwa da suka ba mu, kuma muna masu ba su tabbacin cewa ba za mu ba su kunya ba. Insha Allah duk abin da an naka jiha da ainihin kare irin jiha ba za mu yarda da shi ba. Za mu tsaya tukuru wurin ganin mun bi ka'ida, mun bi doka, mun yi abubuwa bisa ga sharaɗin da doka ta inda.